Masu sauraron mu, Hudu Kafinta, kashi na 20. Ƙarfe 11:30 aka ɗaura auren Hudu Umar Hudu da amaryarsa Lubna Hussein bisa sadaki ₦40,000, sannan aka ɗaura auren Suhail Adam da Nafisa Hassan bisa sadaki 100,000. Ɗaurin auren da ya samu halartar manyan mutane daga ɓangaren Alhaji Inuwa da kuma Alhaji Hassan. Daga wajen ɗaurin aure aka wuce Bauchi don reception da za a yi. Da gudu Rahama ta faɗo ɗakin mama tana faɗin, "An ɗaura, an ɗaura." Yanzu Abi da ya kira ta wai an gama ɗaurin aure. Lubna na duƙunƙune kan gado wai kanta ke ciwo. Maman ma ba ta ɗaki, tana wajen jama'a hana ta hada-hadar yadda abincin da ake shiryawa zai tafi daidai. Tuntuni Hudu ya tura mata text, "Alhamdulillahi, officially Mrs. Hudu Umar Hudu." Rahama ta matsa gefenta, "Ya dai amarya, lafiya?" "Just headache," ta amsa tana dafe kanta. "Bari in kawo miki paracetamol to." Sai da ta fita a ɗakin sannan Lubna ta sauke ajiyar zuciya. Hiransu da Anti Khair daren jiya yana sake dawo mata. So yanzu duk abin da Khair ke koya mata za su dinga yi da Hud? Anya za ta iya? Ta tambayi kanta. Da shike ba wani hidiman da Lubna za ta yi, ya sa ƙarfe 6 aka yanke za a kai ta, saboda masu shirin zuwa dinner da za a tafi ƙarfe 8 na Nafi da Suhail. Motoci biyar ne suka zo ɗaukan amarya, sai da mama ta gama mata addu'a sannan aka wuce da ita ɓangaren Alhaji. A taƙaice mata nasiha inda ta dinga kuka saboda tunowa da dadinta da ta yi. Da aka zo shiga mota da ƙyar aka raba ta da mama saboda dukansu kuka suke yi. Ita kanta mama bata yi niyyar kuka ba, sai dai yadda Lubna ke ta kuka yasa ita ma ba shiri ta fara hawaye. Ko lokacin auren Khadija bata ji irin haka ba. Lubna ta riga ta zama jinin jikinta. Allah ne kawai ya ƙaddara ba ita za ta haifi Lubna ba, amma soyayyar da take mata soyayya ce ta uwa da ‘yarta. Cikin mota Lubna na tsakiya, sai Khair da Momi Sana, ƙanwar momin su. Ana tafiya Khair na ƙoƙarin bata haƙuri akan ta daina kuka, musamman da ta tuna babban dalilin kukan nata saboda rashin Daddy da Momi ne a rayuwarsu. Ita kanta daurewa take yi saboda kar ta nuna wa ƙanwarta rauni, amma da tuni ta fashe da kuka. A haka aka kai amarya ɗakinta, wanda ciki da falon da baban Hudu ke amfani da shi ne ya fita ya bar musu. Shi Hudu bai nemi hakan ba, sai dai baba da Umma ne suka ga hakan ya fi dacewa tunda dai ciki da falo zai wadace su na ɗan zaman da za su yi fiye da ɗan tsugugun ɗakinsa da yake son su zauna a ciki da. An shigar da amarya ɗakinta wanda ba wani tarkace ne a ciki ba, gado ne a ciki wanda Hudu ya saka sabuwar matras a kai. Sai da aka ɗan mata nasiha aka gaggaisa da mutanen gida sannan aka bar amarya da ƙawayenta, ko na ce ‘yan uwanta. Cousins ɗinta uku ne za su tsaya za a yi sayan baki da su kafin su tafi saboda yawanci suna can gida ana shirye-shiryen tafiya wajen dinner. Abokai sun zo da wuri don bayan isha suka zo aka yi sayan baki sannan suka wuce gida saboda tuni an fara tafiya wajen dinner ɗin. Anti Khair dai ta ce za ta je dinner ta ga iyayin da za a yi a can. Mama kan dama ba ta da niyyar zuwa, alhinin rashin Lubna kaɗai ya ishe ta. Ƙarfe 7 na yamma Usman ya shigo gidan. Bai ganta a falo ba, don haka ya wuce ɗakinta, tana zaune kan sallaya tana addu'a ya shigo. "A yi addu'ar da mu," ya faɗa tare da rufo mata ƙofar. Sai da suka zauna cin abincin dare a dining ta ce, "Yaya, ba za ka je dinner ɗin ba ne? Kina son zuwa ne?" Ya tambaya yana tsare ta da idanu. Ta yi saurin cewa, "A'a." "To idan ba za ki je ba na je wajen na yi meye? Ko kin amince na je na zaɓo budurwa zugegiya?" Hararansa ta yi wanda sai da ya fara dariya ta ji haushin hakan. Ba su wani jima a falo suna kallo ba, kowa ya shige ɗakinsa don Usman ya nuna alamun gajiya. Ta jima ƙofar ɗakinsa tana tsaye ta kasa ƙwanƙwasawa. Tun tafiyarsa Ningi ɗaurin aure take fafatawa da zuciyarta akan hukuncin da ta ɗauka wanda zai fishe ta. Suhail ya yi aure, zai zauna da matarsa su raya sunna cikin soyayya ba tare da ya ma tuno da wata Aisha Walida ba. Ta ya kuma ita tana da miji za ta tauye masa hakkinsa ta riƙa kwasan zunubi a kanta? Hirar da ta yi da zuciyarta kenan. A karo na uku ta daure ta ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin, daga ciki ya ce, "Yes, come in." Jallabiya baƙa ce a jikin shi, yana tsaye kan darduma da alama sallah zai yi don ga alamun ruwa a fuskarsa. Ganinta ya sa shi murmushi ya ce, "Lafiya Aisha?" "Shi ne yaya ni ma ba za ka kira ni mu yi nafilar tare ba?" Ta faɗa a shagwaɓe. Ya lumshe ido ya ce, "Kina son mu yi sallar tare ne?" "Da alwalata na zo," ta faɗa a ɗan kunyace. Sai da suka idar da sallah raka'a biyu, ya yi musu addu'o'i sannan ya tashi, wayarsa ya ɗauka ya ce, "Sai da safe Aisha na." Har ya kai bakin ƙofa ta ce, "Yaya kuma ni kaɗai zan kwana a nan ɗin?" Cak ya tsaya yayin da farin ciki ya mamaye shi lokaci guda. Dama ya gwada ta ne ya ga ko hasashensa gaskiya ne. Da sauri ya dawo kusa da ita ya ce, "Da gaske kin amince da ni Aisha?" Ta rufe idonta da dukkan tafukan hannunta tana murmushi. Ƙarfe 10 Hudu ango ya shigo ɗaki cike da farin ciki da annashuwa.
A takure take can ƙuryan gado lokacin da ya shigo ɗakin. Tun tafiyarsa Anisa ta tashi ta yi sallah ta takure a wajen. Tsoro da fargaba suka cika ta. A hankali Hudu ya ƙaraso wajen da take, ya tsuguna yana kallon yadda jikinta ke ɓari. Finally my Mrs. Me. Dariya maganar ta bata, amma tsoro ya sa ta kasa yin komai. Ya jawo hannunta guda wanda ya sha ƙunshi ya manna mata light kiss a wajen, ya ce, "Bari in ɗan watsa na yi alwala ko?" Ido ta ƙwalalo jin maganar alwala. So maganar Khair ya tabbata kenan. Ta yi saurin jawo wayarta lokacin da ya shiga banɗaki ta danna nambar mama. Mama da ke bacci wanda bata jima da baccin ba wayar ta shiga ƙara, ta sa hannu ta lalubo wayar ta ƙara a kunne. Jin muryar Lubna ya sa ba shiri ta tashi zaune. "Inna lillahi, Lubna, me ya faru?" Muryar Lubna na rawa ta ce, "Mama, I'm scared. Aunty Khair ta ce it's a little bit painful. Mama, please tell him not to do anything today. I'm not ready." Ta ƙarashe maganar tana share hawaye. Kai Lubna, da wauta kike. Ai sai ki sa na samu heart attack da irin wannan kira. Mama, please. Kinga, ki saki ranki, ba komai. Duk abin da Khair ta gaya miki, ki mance da shi, ki yi wa mijinki biyayya, kin ji? Mama, is it really painful? No, mama ta faɗa kai tsaye don ta san matuƙar ta amsa da eh to yau Hudu ya shiga uku da kuka. Sai da ta tabbatar da hankalinta ya kwanta sannan ta kashe wayar. Sanda mama ta ajiye wayar wani nauyin ajiyar zuciya ta sauke, don duk da ta san irin tarbiyyar da ta yi wa Lubna, amma duk da haka ganin kiran ya tada mata hankali. Sanye da jallabiya fara ya fito daga bayin wanda har lokacin tana takure akan gado zuciyarta fal da waswasi. Ga dai abin da Khair ta faɗa mata, gashi kuma mama ta ƙaryata hakan. Gyaran muryan da ya yi ne ya fargar da ita, ya ƙura mata ido yana kallon yadda take zaune a firgice. "Ki tashi ki yi alwala, na yi sallah," ta faɗa da sauri. Takowa ya fara yi yayin da jikinta ya fara rawa, sai da ya zauna kan gadon ta fara wuki-wuki da idonta. "Me ya same ki? Why are you acting like you just saw a ghost?" "Please Hood, don't do anything. I'm not ready." Ban gane ba. Don Allah, I know we are married now, but I still need time to get used to all this. Lubna, ya faɗa da salo mai kashe zuciya, ya kai hannu zai taɓa ta, ta yi saurin matsawa gefe tana hawaye. Da ya ƙara matsawa sai gashi ta ɓare baki tana kuka. Na shiga uku ni Hudu. Lubna, me haka? Bata kula shi ba ta ci gaba da kukanta. Ganin da gaske take yi ba shiru za ta yi ba ya sa shi cewa, "Shikenan, ba abin da zan miki, bari in shigo miki da abinci sai ki ci. Na ƙoshi," ta faɗa da muryan kuka. Haka nan ya ɗau sallaya ya mata sai da safe ya fita. Washe gari da safe ya shigo ɗaki suka gaisa, sai da suka karya tare sannan ya fita a gidan saboda har lokacin akwai sauran 'yan biki da basu tafi ba. Su Amina ne suka taya ta zama suna taya ta karɓan baki da ke zuwa gaishe ta, both 'yan uwa da 'yan unguwa da 'yan gulma. A ɓangaren amarya Walida, daren jiya sun raya sunna da angonta. Lokacin da ta tashi sai wani nan nan yake yi da ita. Shi da kansa ya haɗa mata ruwan zafi ya taimaka mata ta yi wanka. Daga ƙarshe ya je ya haɗa musu breakfast ya kawo. Ita kam gaba ɗaya kunyarsa take ji. Ko da kaɗan ne ta san yanzu kam Usman ya samu matsayi a ranta wanda da sannu za ta koya wa zuciyarta son shi da kuma kyautata mishi. Amarya Nafi an yi dinner lafiya, sai dai ta ji haushi da Alhaji Inuwa da kuma alhajinsu ba su halarci dinner ba. Ta sa ran zuwan Alhaji Inuwa zai ƙara wa taron armashi saboda dole idan ya zo ƙusosin ƙasa da jiha su halarci dinner, sai dai kash bata samu hakan ba. Washe gari Lahadi aka yi launching daga ƙarfe 11 zuwa ƙarfe 3 na rana wanda abokan ango suka haɗa. Wannan hidimar kam zallar 'yan mata da samari ne suka yi cincirindo a wajen. Ƙarfe 8 na dare motoci 10 suka zo ɗaukan amarya. Ba laifi amarya Nafisa ta ɗan koka lokacin da za ta rabu da hajiyarta. Fal cikin ranta take fatan su isa gida a watse a barta da angonta Suhail mai kyau su samu su raya sunna, abin da take buri a koda yaushe. Ƙarfe 11 na dare Suhail ya shigo da 'yar gasasshiyar kazarsa. Bayan sun yi nafila raka'a biyu sannan suka zauna suka ci kaza da yogurt. Idon amarya a buɗe yake, don haka ba ɓoye-ɓoye ba noƙe-noƙe ta fara amsa saƙon da angon ke aika mata. Sai da ta birkita shi da wasanni sannan suka shiga raya daren. Yanayin da yake ciki ya sa ta ɓoye mamakinta bisa ɗan abin da ta gani. Washe gari ƙarfe 7 saura na safe ta farka. Ganin Suhail shame-shame a gefenta ya sa ta gane shi ma bai tashi ba tuntuni. Ta ɗan bubbuga kafaɗarsa wanda ya buɗe ido da ƙyar saboda baccin da ke cinsa. "Heartbeat, ka tashi, lokaci ya tafi, ba mu yi sallar asuba ba." "Ma yi daga baya, bacci nake ji," ya faɗa da muryan bacci. Ta ci gaba da tashinsa amma shiru, ƙarshe filo ya ɗauka ya kwanta a ƙasa.
Tana son tashi ta tsarkake jikinta, musamman gaɓoɓinta da ke mata ciwo, sai dai kuma bata son ruining dream ɗinta. Kamar yadda take karantawa a kowane novel, ango shi yake ɗaukan amarya ya kai ta banɗaki ya gasa jikinta, haka ita ma take da wannan mafarkin a ranta. To ko dai ta koma bacci ne ita ma har lokacin da zai tashi, saboda kar ta rasa wannan dama wanda sau ɗaya yake zuwa wa mutum. Ta koma bacci, wanda a zahirin gaskiya ba baccin ne a idonta ba. Ƙarfe 10:30 na safe aka fara buga gate ɗin gidan, wanda ya jawo Suhail farkawa. Ita ma ɗin ta farka saboda bai fi awa ɗaya ba bacci ya sace ta. Jalabiya ya sa ya fito, daga gate ɗin ya karɓi abincin da ƙannensa suka kawo ya shigo da shi. Ɗan banzan yunwa yake ji saboda aikin da ya yi daren jiya ya rarike masa ciki sosai. Kai tsaye ya ajiye abincin a tsakiyar falo, ya ɗeba a plate ya fara ci. Shiru-shiru Suhail zai zo bai zo ba, kuma ta ji shigowarsa falo. Daga inda take zaune a kan gado tana zaman jiran tsammani ta fara ƙwala masa kira, "Heartbeat, heartbeat, Suhail!" Amma shiru. Ganin fa ba za ta iya dawwama a haka ba ya sa ta taso ta fito falon ta leƙa shi. Mamaki ƙarara a fuskarta lokacin da ta ga Suhail ya tasa abinci a gaba yana ci. "Heartbeat, ko brush fa baka yi ba," ta faɗa tana ƙarasawa wajensa. "Idan na ci zan yi, kin san a can Turai haka suke yi, sai sun karya tukunna su yi brush." "To ka gama ka zo ka min wanka." "Dama tun tashin farko da kika yi baki wankan ba," ya faɗa yana tauna biredi. "Kai nake jira ka min." Bai ce komai ba, ya ci gaba da cin abincinsa sai da ya yi nak sannan ya tashi ya shige ɗaki, ita ma ta yi saurin bin bayansa. Da ƙyar da naci ya taimaka mata ta yi wanka, wanda kusan komai ma ita ta yi da kanta. A ɓangaren Lubna dai, ranar Lahadi ma Hudu a falo ya kwana, ita kuma ta kwana a ɗaki. Ranar Litinin da ya kasance gida an watse, duk 'yan biki sun tafi, ya canja takunsa. Da wurwuri ya kawo grilled chicken da apple juice da ya san tana so, kafin magariba suka ci suka ƙoshi. Kai tsaye masallaci ya wuce don sallar magariba, yana tafiya yana jin nishaɗi tattare da shi. Ƙarfe 8:30 na dare ya shigo gidan, kallo ya samu tana yi a laptop ɗinta, bai ce da ita ƙala ba ya shige banɗaki ya yi wanka tare da ɗauro alwala. Sai da ya fito ya ce, "Lubna, kin yi sallah?" Sai a lokacin ta tuna ba ta yi sallar isha ba. Ta girgiza kai, ya ƙaraso ya kashe laptop ɗin ya ce, "Prayer first." Lokacin da ta ɗauro alwala ta fito zaune ta same shi kan sallaya yana jan tasbaha, don haka ta ɗau wata sallayar ta tada sallah a bayansa. Sai da ta gama addu'o'inta za ta tashi ta ji ya ce, "Lubna, when will you be ready?" Gabanta ne ya faɗi. Ita gaba ɗaya ta ɗauka ya haƙura sai kamar wata ɗaya ɗin nan. "I still need time," ta faɗa tana wuri-wuri da ido. "Do you hate me?" "No," ta faɗa da ɗan ƙarfi. "Ba kya son na samu nutsuwa ne?" Ta sunkuyar da kanta ƙasa tana wasa da bakin sallayar. "Ba kya son haɗa jiki da Hudu kafinta ko?" Ta zaro ido tana kallon sa, ya ɗan matso kusa da ita ya ce, "To menene? It's painful, right?" Sai da ya ɗan dara sannan ya ce, "Gaskiyar Alhaji da ya ce sai na daure don akwai ki da shagwaɓa. Wa ya gaya miki it's painful?" "Aunty Khair," ta faɗa a hankali. "Let me prove her wrong," ya faɗa tare da tashi tsaye ce, "Tashi mu miƙa godiya wa Ubangiji." Bayan sun idar da sallar raka'a biyu, ya jima yana kwararo musu addu'o'i kafin ya ɗan mata tambayoyi musamman game da tsarki, wanda ta amsa daidai gwargwado. Suna idarwa ta shiga banɗaki. Yanayin kallon da yake mata kaɗai ya sa jikinta ya sanyi. Tana dai tsaye a banɗakin ne amma ba abin da za ta yi, har yanzu fargabar abin take. Ta jima a banɗakin kafin ta wanke fuskarta ta fito. Tana fitowa ta gan shi tsaye a bakin ƙofa ya harɗe hannayensa, ta ɗan dafe ƙirjinta sannan ta ce, "You scared me." Bata ankara ba yayi sama da ita, bai sauke ta ba sai kan gadonsu. Kissing ɗinta ya shiga yi a hankali. A hankali dukkan wani lungu da saƙo na jikinta ya fara amsa saƙonninsa. The feeling is new to her. She was enjoying every bit of his touches, his kisses and caresses. Idan wannan ne, ai gaskiyar mama, it's not painful. Sosai ya dinga romancing ɗinta, wanda hakan ya jawo mata kasala. Ko lokacin da yake addu'ar saduwa bata farga ba sai da ya shige ta sannan ta ji maza. Wiwi take masa kuka da asubahin washe gari. Shi har kunya yake ji don ya san ba makawa su Umma sun jiyo kukanta. Kai Lubna akwai raki. A inda ta ƙudunduna can gefen gado yake so ta tashi ya taimaka mata ta yi wanka, amma ta ƙi. "Hayati, ki tashi, I promise komai zan miki." "You liar, Aunty Khair is right after all." Ya ɗan yi murmushi ya ce, "Lubna, my love, my life, my everything. Allah ya miki albarka." "Mugu," ta faɗa tana sake ƙudundunewa. Ganin da gaske ba tashi za ta yi ba yasa ya ɗauke ta da ita da bargon duka. Tana ɗan ƙara tana bugun bayansa amma bai sauke ta ba. Sai da ya warware bargon sannan ya zaunar da ita cikin faffaɗan bahon da ya tara mata ruwan zafi a ciki, tunda babu bathtub ai sai a yi na gargajiya. Ƙara ta saka tana ƙoƙarin tashi ya maida ta da ƙarfi tare da haɗe bakinsu. Cizonsa take son yi amma ta kasa. Hawaye ya dinga bin idanunta sai da ya ga ta daina mutsu-mutsu sannan ya janye lips ɗinsa, har lokacin tana shashsheƙar kuka.
Bayan ya tabbatar ruwan zafin ya ratsa ta, sannan ya fara ƙoƙarin yi mata wanka. Ai kuwa ta tuɓure ba ta so, ya ce, "Ko ki bari ko kuma na maimaita abin da na yi jiya." Da sauri ta fara girgiza mishi kai. Kamar wata ƙaramar yarinya haka ya mata wanka, ya sake ɗauko ta ya maida ta ɗakin. Ita kam sai kumbure-kumburen fuska take yi. Da sauri ya fito da bedsheet ɗin da ya wanke yana shanyawa, yana tsoron kar Umma ko Baba su gan shi. Ai kuwa sai da ya gama shanyawa yana ɗaukar bucket zai koma ciki, Baba ya fito daga ɗaki zai fita sallar asuba. Da sauri ya shiga sashen su yana jin kunyar kansa, ba wai don wanke bedsheet ɗin da ya yi ba, sai don dalilin wanke bedsheet ɗin. Lubna tsabar raki a zaune ta yi sallar asuba, sai sanne yake mata, ita kuma haushinsa take ji. Tana idar da sallar asuba ta koma ta kwanta. Shi ma ɗin da yake a gida ya yi sallah, bayan ya gama azkar ɗin da yake yi, ya zo ya kwanta gefenta, ya rungume ta jikinsa yana gode wa Allah da wannan kyauta da ya masa. Ƙarfe 10 na safe mama na zuba wa Alhaji abinci sai ga kiran Lubna. Alhaji ya miƙa mata wayar sannan ta amsa kiran. "Mama, you lied to me. You said it's not painful. Last night was." Kul Lubna, wannan sirrinki ne ke da mijinki, bai kamata wani ya ji ba duk kusancin ku kuwa. But mama, yanzu kin ga kin girma, ki rage raki da shagwaɓan nan don Allah. Kukan sakalci ta sa mata, mama ta ce, "Kin ga yadda na koya miki, ki kula da kanki, kar ki yi sake da ko ɗaya a ciki, kin ji?" "Mama, we are not doing it again," ta faɗa a sakalce. "Kin ga za mu yi magana, sai an jima," ta faɗa game da katse kiran. Alhaji ya yi ‘yar dariya ya ce, "Maman Lubna, ke da ‘yar taki ce?" "Yallaɓai, an Lubna ba dai raki ba. Allah ya ba su zaman lafiya." Mama ta amsa da amin tana ƙara gode wa Allah. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.